Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Kiwon lafiya. Da zarar cuta ta samu, to kuwa tabbas akwai maganinta. Sai dai abu mafi muhimmanci shine kowane ɗan adam ya fahimci hanya mafi inganci da zai riƙa yaƙar cututtukan da ke damunsa, wadda ta dace da muhallin da yake ciki, kuma ta hanyar abinci, sha ko motsa jiki da sauransu. Duniya ta yi nisa wajen bankaɗo hanyoyin samun waraka daga cututtuka ta hanyar amfani da magungunan gargajiya da suka haɗa da ciyayi, itatuwa, ganyayyaki, kayan marmari da sauransu, kuma a kimiyyance. Kiwon lafiya shine sunan wannan shiri da masu kallo da sauraro ababen girmamawa suke saurara, wanda kuma yake zuwa muku daga tashar Rumbun Ilimi domin sanar da ku hanyoyi da za ku bi wajen cin moriyar binciken masana kan amfani da magungunan gargajiya da kuma wasu hanyoyin domin samun kariya da kuma waraka daga cututtuka a kimiyyance. Tafarnuwa a matsayin maganin hawan jini. Hawan jini, abinda a Turanci ake kira hypertension ko high blood pressure, shine wani yanayi da tafiyar jini ta cikin magudanarsa a cikin jikin bil'adama take haura saurin da ya kamata a ce ta yi. Mummunar larura ce da ke ƙara rura wutar yiwuwar kamuwa da cututtukan ƙwaƙwalwa, zuciya, hanta, sukari, shanyewar ɓarin jiki da sauransu. Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, ta bayyana cewa akwai sama da mutane biliyan 1.13 da suke fama da larurar hawan jini a duniya. Babba kuma tabbatacciyar hanyar gane mai ɗauke da wannan cuta ita ce awon tafiyar jini, wato blood pressure test. Da yawan mutane sukan kasance suna ɗauke da ita ba tare da sun sani ba har ta kai ga yanayin da magance ta yake wahala. Dalilin da ya sa ake yi mata lakabi da mai kisa mummuki, wato silent killer a Turanci. Ana iya neman ƙarin haske a darussanmu na hawan jini da kuma yadda za a auna tafiyar jini. Binciken kimiyya ya tabbatar da cewa ana iya amfani da tafarnuwa wajen magance matsalar hawan jini. Ga wasu hanyoyi kaɗan daga ciki. Amfani da ƙwayar maganin tafarnuwa, wato garlic tablet, mai ɗauke da sinadarin allicin da nauyinsa ya kai miligram 31.2 yana saurin saukar da lambar ƙasa ta tafiyar jini, wato diastolic pressure, da kusan adadi 16 a ƙasa da awa 5. Ana iya kwatanta wannan ƙwayar magani da asalin ƙwayar tafarnuwa madaidaita guda uku. Shi kuma sinadarin allicin ana samunsa ne idan aka kirɓa ko kuma aka tauna tafarnuwar kai tsaye. Cin tafarnuwa guda ɗaya. Binciken kimiyya ya tabbatar da cewa sinadarin antioxidant da ke cikin tafarnuwa yana narkar da maiƙo, wato cholesterol, da ke cikin magudanan jini, wato blood vessels, abin da ke hana bushewar jijiya. Ita kuwa bushewar jijiya tana daga cikin abubuwan da ke haifar da hawan jini, musamman ga mutanen da suka haura shekaru 60 a duniya, kamar yadda aka wallafa a Journal of Chemical and Pharmaceutical Research a shekarar ta 2010. Cin madaidaiciyar ƙwayar tafarnuwa guda huɗu a rana na tsawon satuttuka 24 Yana aiki wajen saukar da hawan jini daidai da maganin hawan jini mai suna atenolol, kamar yadda ƙungiyar masana fannin lafiya mai suna Healthline da ke Amurka ta wallafa a shafinta a cikin shekarar 2018. Kafsan tafarnuwa. Rahotanni sun bayyana yadda mutane masu shan kafsan tafarnuwa a matsayin abincin ƙari, wato abin da ake cewa food supplements a turance, suka yi saurin samun sauƙi fiye da waɗanda suke amfani da sanannun magungunan hawan jini kamar irin su beta blockers da kuma ACE inhibitors, kamar yadda ya zo a wani rahoto da hukumar kula da lafiya ta ƙasar Birtaniya, wato NHS, ta wallafa a shafinta a ranar 1 ga watan Agustan shekarar 2008. Shan kafsan tafarnuwa ƙwaya 4 a rana tsawon sati 12 yana saukar da hawan jini fiye da amfani da maganin hawan jini mai suna placebo, kamar yadda ya zo a rahoton Helen Briggs, wata 'yan rahoton BBC a fannin lafiya, wanda kuma aka wallafa a shafin BBC a ranar 17 ga watan Nuwambar 2010, cewa a wani bincike da wasu manazarta suka gudanar a jami'ar Adelaide da ke ƙasar Australia, sun gano yadda shan kafsan tafarnuwa ƙwaya 4 a rana na tsawon sati 12 yake rage ma'aunin hawan jini na sama, wato systolic blood pressure, da kusan miligram 10 idan aka kwatanta da waɗanda suke shan maganin hawan jini mai suna placebo. Allah, mun gode maka da ka ba mu ikon zuwa ƙarshen wannan darasi lafiya ƙalau. Muna kuma roƙonka ka sake ba mu damar shirya wani sabon shirin domin amfanar da masu kallonmu da kuma sauraronmu. 08039648244 ita ce lambar mu ta WhatsApp. Sannan kuma ana iya lalubar kalmar Rumbun Ilimi a kafar sada zumunta ta Facebook da kuma tashar yaɗa bidiyoyi ta YouTube. Muna da shafin Facebook mai suna Rumbun Ilimi wanda muke fatan ku yi liking. Muna kuma da tashar YouTube ita ma dai mai suna Rumbun Ilimi wadda muke fatan ku yi subscribing. Yin waɗannan abubuwa su ne za su ƙulla kyakkyawar zumunta tsakaninmu da ku, sannan kuma su ba da cikakkiyar damar sanar da ku a duk lokacin da muka sabunta shirye-shiryenmu. Wannan kuwa na tabbata hanya ce da za ta taimaka muku wajen cin cikakkiyar gajiyar shirye-shiryen da muke yaɗawa a koda wani lokaci. Tare da fatan cewa kuma za ku bayar da taku gudunmawar wajen yaɗa wannan shirin. Kuna iya lalubar yadda ake shiga tashar YouTube a cikin YouTube domin sanin makama. Sannan kuma kuna iya ziyartar babban shafinmu na Rumbun Ilimi, wato https://rumbunilimi.com.ng, domin karanta cikakken wannan bayani a rubuce. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.
Makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi, 'yan uwa. Haka ne.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.